Shekara ɗaya.
Suna aje.
Suna aje a waiting, ma'adala ta bata zama ready. Ma'adala ta zo ta zama ready. Duka wannan cikin journey na rayuwa na nake gaya maka. Na zo na tafi Abuja neman visa, sai dai na wata 3 a Abuja. Akwai controller immigration da nake gaya ma, aminin mahaifina ne, ana ce masa Babu a gidansa na zauna. Mutumin kirki shi ma. Dukkan wani contact da ake bi, kan gaya ma lokacin manya-manya a immigration, har letter aka rubuta a lokacin kan samun visa embassy Egypt. Abin yake.
Duk da kana da wani haɗi da manya-manyan da suke da ruwa da tsaki a kan ba da visa, amma ta baka wahala.
wallahi abin yake Eh, abin yake yi. So kawai na watsar da abin, ina zaune kawai wata rana sai wani abokina Anas, Malam Anas, yana gane yanzu tare muka secondary school da shi, kawai sai ya tura min number wani, ya ce mun ga wannan ka neme shi, yana yin harkar visa, yana yin aikin visa Egypt. Kamar wasa wasu bai tura mun. Shi kuma wannan bawan Allah nan, Malam Mikael, mai yin visa nan, mai harkar ma'adala na nan garin Egypt, wani tsofin ɗalibai sun sai wani Mikael ɗan zai. Kawai na masa magana, ya ce to kana ina? Na ce masa ina Kano. Ya ce to mu haɗu a gaban Wafa, zo da passport ɗinka. Ina zuwa gaban Wafa na bashi passport ɗina, kawai sati ɗaya sai ya kira na ya ce ga visa ka ta samu. A sai na ji abu kamar wasa. Abu kawai na fara farin ciki to
Visa ka ta fito, za ka tafi Egypt.
Zan tafi Egypt. Na yi sallama da ƴan uwa da lokacin na fara ma akwai gurin da nake zuwa nake yi wa mutane karatu. Akwai matan aure da nake kai koyarwa a Lagos. Su ma na musu sallama, muka yi sallama da su. Kawai na kamo hanya na shigo Cairo. So da na shigo Cairo kuma, ka san duk wanda ya alkhairi ka manta da shi, ka ambace shi. Cikin ƴan uwa mutum biyu ba zan manta ba, akwai Faisal da Malam Isa. Su biyu, Isa Mustapha. Su biyu a airport suka tare ni a airport a nan Cairo, su suka sauke ni, suka yi up and down da ni, musamman Malam Isa. Har dai na ɗan san kan gari haka.
Suka ɗauko ka tun daga suka kawo ka gida.
So da Allah ya taimake ni, Yauwa, ni da Allah ya taimake ni, na yi zirga-zirgar rayuwa, na yi gwagwarmayar rayuwa. Egypt ban ganta wani baƙon abu a gurina ba.
Wanda dama can a Najeriya ka yi wani mutum ne mai tafiya da kanan zuwa nan.
Yauwa, ban ga Egypt wani abin da ya bani wani tsoro ko na yi baƙunta ko wani wayo. Kaga yau na zo Egypt, yau na zo Egypt, washe gari na fara neman ya za a yi, ya za a yi, ina gurin da ake kasuwanci, ina inda ake aiki. Saboda na san me na iya, na san na iya ɗinkin hannu, sai na nemi ina ne inda Hausawa suke. To aka kai ni gurin wannan Hausawa ma, sai na samu shago da ake ɗinki. To wani abokin mu Shehu Shagar ɗan Zaria.
Kawai ka yi joining da su.
Wanda shi ma tela ne lokacin. Kafin ya zama mai kuɗi yanzu ya ringa mana rashin mutunci.
Ya zama mai kuɗi kenan.
Eh, yana tela lokacin. Sai tare zan
Shi ma ai yana kallon mu, zai so ya ga irin wannan tattaunawar da ake yi, zai tuna baya.
Sai bani aikin riga, sai na yi. A lokacin ma jini 200 nake riga ɗaya. To iya wannan kuɗin, wannan jini 200 nan, £200, iya wannan kuɗin idan na yi riga uku huɗu a sati maybe ya ishe ni rayuwa na. Lokacin Egypt rayuwa ba ta da wahala. In biya kuɗin rent, in ci abinci.
Ya abinci, muwasalat.
Da waye, transportation, na je makaranta, na fara zuwa makaranta, na fara zuwa Markaz Sheikh Zayed. Da 'yan canjin nan ko daga baya kuma na je Ataba, na je na siyo zare kala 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 kala, kayan aiki nake aiki na. Wani lokaci ne a gida, wani lokaci na zo na zauna a so dai ko da wannan aikin ma dai ban ja wani dogon lokaci ina yi ba. Duk da ba wai na zo ba ne ba wanda yake supporting na daga gida, amma ba mahaifina yakan turo min kuɗi duk ƙarshen wata domin na biya buƙatuna na yau da gobe. Kawai dai na yi ɗauki wannan step ɗin saboda in san rayuwa, in daidaita da kaina nima, ya zamanto cewa wata rana zan zamanto ba shi zai tura min ba sai ni.